Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shirin da muke gabatarwa. A yau dai mun dawo muku da sabon labari akan cece kuce da mutane suke yi akan lalatan da ake yi da manyan 'yan Kannywood kafin shigowarsu cikin masana'antar Kannywood. To abin tambayin ita ce anan. Shin ana yin lalata da manyan 'yan matan Kannywood kafin su shigo cikin masana'antar Kannywood? To kafin mu baku cikakken bayani akan wannan lamarin, in kai sabon zuwa ne cikin wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana kararrawar sanarwa, domin yin hakan shine kaɗai zai baka daman samun sabbin bidiyoyin mu akan lokaci. Mun gode.
Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun.
An daɗe ana yi wa masu yin fina-finan Kannywood kallo a matsayin mutane da ke bata tarbiyyar al'umma. Kazalika ana yi musu duba da mutane da ke aikata masha, zinace-zinace da yin luwadi da sauransu. Sai dai sun sha musanta wannan zargin da ake musu. Amma duk da haka mutane sun kafa hujja da yadda suke nuna tsiraicinsu ga jama'a. A kwanakin baya dai tsiraicin Maryam Booth ya bayyana a cikin social media da ma kafafen sada zumunta, daga bisani sai kuma ta Safara'u ta kwana 90 ya biyo baya. Wannan ma ɗaya ne daga cikin abin da mutane ke lura don cewar manyan matan Kannywood sun riga sun saba da lalata kafin shigowarsu cikin masana'antar Kannywood. Rahotanni sun nuna cewa 'yan matan fina-finan Hausa na jin tsoron fitowa fili su faɗi abin da ke cikinsu game da zargin da ake yi musu na maɗigo da ma kuma lalatar da ake yi da su. A musulunce irin wannan zargin na buƙatar kwakwaran shaida kafin a amince da shi. Sai dai a kwanakin baya akwai wata ficacciyar jaruma da ta taɓa shaida wa BBC cewa akwai manya masu ruwa da ke saki a cikin masana'antar Kannywood da suka nemi yin lalata da ita, amma ba su cimma burinsu ba. Jarumar, wacce ba ta son a ambaci sunanta, ta shaida wa BBC cewa ta yi rantsuwan cewa wallahi mutanen da take ganin mutuncinsu a harkar Kannywood ba su da yawa, domin yawancinsu in ka buƙaci ka shiga cikin fim ɗinsu za su nemi yin lalata da kai. Sai dai wannan ba tarbiyya ne da addinin Musulunci ya koyar ba. Ta kara da cewa jarumi Ali Nuhu ne kawai bai taɓa nuna son yin lalata da ita ba. Da alama wannan batun nata na da alamun gaskiya, saboda wani darekta ya shaida mana cewa irin wannan badakalar da ke faruwa a masana'antar Kannywood ta sa yake janye jikinsa a cikin wannan harkar fina-finan